Masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Rigar 'Yanci. Shirin Rigar 'Yanci dai shirin da ke tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban, inda muke tattauna kan al'amuran da ya shafi batun demokuraɗiyyar Najeriya da kuma al'amura da ya shafi yanayin yadda wato gwamnatin Najeriya da kuma nashiyar Afirka suke tafiyar da sha'anin harkokinsu na yau da kullum. To a yau a cikin shirin kuwa, wanda ni Amin Ɗahiru zan jagoranta, za mu tattauna ne akan wato wannan rana ta demokuraɗiyya wacce ta cika a ranar Juma'an nan. Sannan kuma za mu duba batutuwa da dama da ya shafi wato ci gaba ko kuma akasin haka da aka samu a shekaru da aka kwashe ana gudanar da demokuraɗiyya a Najeriya. Musamman ma a daidai wannan lokaci da demokuraɗiyyar Najeriya ta samu gindin zama. Bayan kuwa an samu nasarar kwashe kusan shekaru 27 ana tafiyar da tsarin demokuraɗiyya ba tare da fuskantar wani kutse daga sojoji da suke yawan juyin mulki a baya ba. Za mu duba ita kanta wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu, wacce a yanzu haka dai kam tana shirin wato ta haura kimanin shekaru 3 kenan da kafuwa, wanda kuma gwamnati ta zo da alƙawarruka tun kafin a zaɓe ta, musamman ma abin da ya shafi batun wutar lantarki da kuma abin da ya shafi wato samar da ayyukan yi, har ma da samar da sha'anin harkar tsaro da yaƙi da cin hanci. To za mu ɗan duba wannan abubuwa har ma tattalin arziki kansa, mu ga shin a ina ne aka samu nasara, sannan kuma ina ne aka samu akasin haka. Da kuma wani yunƙuri da majalisar ƙasa take yi, inda wasu daga cikin 'yan majalisar suke ganin lokaci yayi da ya kamata a zaɓe mai zuwa wato a koma ga tsarin zaɓe na tenuwa ɗaya na wa'adin shekara 6 ga duk waɗanda aka zaɓa a madafun iko. Yayin da wasu ke ganin hakan koma baya ne ga demokuraɗiyya, kuma suna ganin hakan shine mafi a'ala ga ci gaban demokuraɗiyya. To wayannan da sauran abubuwa ma da dama za su zo a cikin shirin namu na musamman na yau, wanda ya shafi wato bikin wato za mu ci zagayowar ranar demokuraɗiyya a ƙasarmu Najeriya ta ranar 12 ga watan Yuni, wanda ake wannan biki ake kuma gudanar da irin wannan tarurruka daban-daban domin gudanar da wayannan wato al'amura. To amma kan mu cikin shirin, bari mu je domin jin ta bakin wasu 'yan Najeriya a game da batun abin da ya shafi tsari na demokuraɗiyya, irin nasarori ko kuma akasin haka da suke ganin cewa an samu a wannan lokaci da aka kwashe ana tafiyar da tsarin demokuraɗiyya a ƙasarmu Najeriya.
Eto wato gaskiya a yanzu kamar yadda muka sani, yau Najeriya take murnan cika shekara 27 da kafuwan demokradiyya a ƙasa. To tambayar da ko kuma in ce amsar ita ce, gaskiya idan muka duba sauran ƙasashe wanda ba su kai irin wa'annan shekarun ba da samun demokradiyya, sun samu ci gaba 100% fiye da irin ci gaban da muka samu. Mu a Najeriya za mu iya cewa mun samu ci gaban mai haƙar rijiya, ci gaba na koma baya. Idan muka duba yadda ƙasar take kafin samun demokradiyyar nan, kafin faruwar wannan demokradiyya, za mu ga cewa ci baya aka samu. Abin da ya sa na ce ci baya, shugabannin irin abubuwan da suke yi ga a ƙasa, kishin ƙasa da wasu abubuwa duk ya ragu.
A wannan lokaci da muke ciki na dimokuraɗiyya, a lokacin da muke na dimokuraɗiyya a yanzu, ba ci gaban da aka samu. Ta wani fannin kuma an samu ci gaba, amma rashin ci gaban ya fi yawa saboda abubuwan da suke faruwa a wannan lokaci. Ba mu da gwamnati wadda za a ce ana farin ciki da wannan lokaci da muke ciki a yanzu.
Mulkin soja mun ɗauka cewa za mu samu sauƙi a mulkin demokuraɗiyya, amma har ga Allah abun ba a cewa komai. Rawan 'yan mata ake na gaba ya baya, harkan tsaro ba a cewa komai, harkan tattalin arziki ba a cewa komai, harkan ci gaba ba a cewa komai, sai dai ci baya. Wadda zan iya cewa wani lokaci ba wai ina supporting na mulkin soja ko wani abu ba, amma yanzu mulkin demokuraɗiyya ta koma kama karya. In banda babakere, handama, sama da faɗi da yaudara, babu wani abun farin ciki ko abun jin daɗi ko abun ci gaba akan wannan abun.
To madalla, ta bakin wasu daga cikin 'yan Najeriya kenan inda suka tofa albarkacin bakinsu akan abin da ya shafi batun tsarin demokuraɗiyyar ƙasarmu Najeriya. Kamar yadda gaya muku cewa yau muna tare ne da Comrade Hamza Saulawa, wanda shine babban coordinator na cibiyar da ke fafutukar sa Najeriya farko a gaba don ganin cewa an gina Najeriya kuma an kawo ci gaba da ya shafi al'ummar ƙasa baki ɗayanta. Wato ƙungiya da take gwagwarmaya domin kishin Najeriya baki ɗayanta. To kuma da barka da kasance tare da mu a wannan shiri na wato Rigar 'Yanci.
To masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To kuma da bari mu duba batun Ita kanta demokuraɗiyyar ƙasa da ake magana. A koda yaushe ana magana cewa ya kamata ce ƙasashe na duniya an koma tafarki ne na demokuraɗiyya. Mun san cewa mu nan Najeriya batun tsarin demokuraɗiyya yanzu haka za a iya cewa ta wani ɓangaren an samu ci gaba, ba kamar abin da aka saba gani a baya ba, inda demokuraɗiyya ta dinga cin karo da juyin mulki da sojoji suka dinga yi. To yanzu dai kamar yadda na faɗa tun da farko, kusan shekaru 27 kenan yanzu haka ana cikin tsarin tafarkin demokuraɗiyya. Kowa yana bayyana albarkacin bakinsa, wasu na ganin cewa an samu ci gaba, wasu kuma suna cewa ai idan aka duba abin da ake kira ci gaba a duniya a ma'auni na ci gaban demokuraɗiyya, demokuraɗiyyar Najeriya kamar ci gaba ne mai haƙar rijiya. Saboda haka a nan kai me zaka ce a game da ita kanta demokuraɗiyyar da muke ciki a yanzu da kuma wannan shekaru da muka kwashe?
To alhamdulillahi, alal haƙiƙa Alhaji Aminu, kamar yadda kasancewa ita wannan demokaradiyya da muke magana shine tsari na mulki wanda ya ba duk wani ɗan ƙasa dama ya fito ya faɗi albarkacin bakin shi da kuma ra'ayin shi akan yadda ake tafiyar da gwamnati ko kuma akan dukkan wani lamari wanda ya shafi ƙasar shi. Abin da zan yi magana, ni a ra'ayina gaskiya ina ganin sai mu ce alhamdulillah game da salo na mulkin na demokaradiyya, duk da irin ƙalubale da kuma wato tahiya hawainiya da yanayin demokaradiyyar mu ta Najeriya take yi. Domin ita demokaradiyya wani tsari ne wanda mafi yawanci ƙasashen duniya shi ne suka hau har suka samu gagarumin ci gaba. Domin ka ɗauki irin ƙasashen Amerika da ƙasashen Turai da dama, za ka ga cewa musamman ita kanta Amerika an ɗauki fiye da shekara 250 ana gudanar da salo na mulki na demokaradiyya. Shi yasa za ka ga cewa salon mulki na demokaradiyya shine wanda yake mulki ne na al'umma domin al'umma, kuma ake yin shi tare da al'umma. Najeriya cikin ikon Allah yau shekara mu 27 bisa salo na mulkin demokaradiyya. Da daɗi ba daɗi, ni a tunanina da ra'ayina sai in ce so dubu ƙara mulki na demokaradiyyar da mulki na soja, domin mulki na soja duk inda ake yin shi mulki ne na kama karya. Mulki ne na wanda irin waɗannan gidajen talabishin da muke da su, Third Eye Africa, to ba wani mai iko wanda zai hito ya soki gwamnati ko ya nusantar da gwamnati ko ya faɗi wani ra'ayi in ba wanda ya daidai da wato mulkin ba ko kuma ra'ayin ita mulkin soja. Abu na biyu, mulkin soja wani abu ne wanda an yi shi da dama a Najeriya da wasu ƙasashe, kuma ba mu ga wani alfanu na kirki da za a ce ya haifas ba. Domin yanayin mulki na soja mulki ne na ci gaban mai haƙar rijiya. Domin duk wani abu da na ci gaba da za a in aka ce kai ka koma tamkar prisoner ko a ce bursuna, baka da yanci, baka da yancin yin magana, ka faɗi ra'ayinka akan wani abu ko kuma ka shawarci gwamnati, wanda mulki na soja shine yake kowa yake komawa ɗan anshin shata, sai abin da gwamnati take so za a yi. Kanan kuma shugabanni suna da ikon, babu laihin zaune babu na tsaye, a kama ka a garkame ka gidan yari. A wani lokaci ma akwai zarge-zarge har a kashe mutane waɗanda ba su ji ba su gani ba. So ni dai a taƙaice gaskiya babu abin da zan ce a ra'ayina, ina tunanin kaman a duk da ƙalubale da muke fuskanta, to ƙara mulkin nan na demokaradiyya fiye da mulkin soja. In kuma muna son mu ga bambancin, mun san ƙasarmu Najeriya tana fuskantar matsaloli gaskiya. Babban matsala ita ce ta cin hanci da rashawa, wanda in ma mulkin sojan ne bai tsira daga wannan cin hanci da rashawan ba. Saboda muna ganin yadda ake ta maido kuɗaɗe da kuma zarge-zarge na cewa an sace su a lokacin mulkin soja. Kuma ni a shekaruna na tsallako mulkin soja wajen na biyu, mutum biyu. Na farko na mulkin Janar Ibrahim Badamasi Babangida, ina da wayona, ina da hankalina, na san yadda aka tafiyar da mulkin, kuma na san irin matsaloli da kuma abubuwa na ci gaba da ta kawo. Haka zalika mulkin Janar Sani Abacha, mun san irin hali na kunci na rayuwa da al'umma suka shiga ciki na Najeriya. Kuma duka wa'annan matsalolin da ake fuskanta a lokacin demokaradiyya na yanzu ba.
Babban matsala da ita ce kila matsala ta rashin tsaro. To har wancan karan akwai irin wannan matsalai, domin irin wannan lokacin zaka ga babu abin da kuma yake damun al'umma shine sai magana armed robbers, wato yadda barayi ke tare mutane akan hanya su ƙwace masu dukiyoyinsu, ko kuma a dira cikin gidaje da bindiga, abin da ake ce ma armed robbery, wanda tun muna yara muna ganin yadda ake in an kamo su ake halbe su da bindiga a kashe su gaban al'umma. Abu na uku da zan yi magana shine shi mulki na demokaradiyya, musamman mulkin demokaradiyyar Najeriya, wato kamar jaririya ce. Har yanzu ni a fahimta ta demokaradiyyar mu tana cikin tsumman goyo, domin in ka haɗa mu da ƙasashen da suka shekara 200, wasu 250, wasu 100, wasu 80, to babu yadda za a yi mu kamo su wajen yadda ake salo na demokaradiyya. Haka zalika kuma.
Kwamar wasu na kallon demokuraɗiyyar Najeriya wannan shekarun ta kwashe ba don irin cin hanci da ya katutu a ƙasa ba, ya kamata a ce ci gaban da aka samu ya wuce halin da ake ciki, musamman idan aka duba irin tattalin arziki da Najeriya take da su, tana ɗimbin albarkatu ta kowane ɓangare, yawan al'umma wanda ke ba a idan ana magana wato ƙasar take samu irin wannan tagomashi da wannan tagomashi a Afirka, Najeriya ce ta gaba, amma cin hanci kuma sai hana ta ko ina. Me naka tunanin?
Kwarai da gaske, wato irin albarka da Najeriya take da ita da albarkatun ƙasa da al'umma da arzikin da Allah ya hore ma Najeriya, bai kamata a ce ci gaban da muke da shi ya tsaya a haka ba. Kamata a ce ya yi linkin ba linki aƙalla 10 cikin, a sai 9 cikin 10 na ci gaba. Ba da ma abin da muke manta da shi shine su wane ne ke gudanar da demokaradiyya yanzu. Idan muka natsu muka yi karatun ta natsu, za mu ga dama mafi yawanci waɗanda suka asasa demokaradiyya a yanzu wato 'yan demokaradiyya ne a suna, amma a tarihance mafi yawancinsu tsofaffin sojoji ne waɗanda suka mulki ƙasar nan. Bari mu buga misali da Olusegun Obasanjo. Tsohon shugaba ne amma a mulkin soja. Kuma in ka ɗauko Janar Muhammadu Buhari, tsohon shugaba ne, Allah ya ji kanshi da rahama, da mulkin soja. To dukansu mafi yawanci gigga-giggan 'yan siyasar ma waɗanda suka yi maganar demokaradiyya, za ga cewa har yanzu akwai abin da a turanci bature yake ce ma military mentality, wato har yanzu akwai tunani irin na soja a cikin kwakwalensu. Shi yasa za ka ga demokaradiyya a ce ake yi, amma rabi demokaradiyya rabi kama karya. Saboda me? A bisa ƙa'idoji na soja, shi kawai abin da ya buƙata ko abin da zai faranta mashi shi yake yi. Shi yasa suke cewa obey before complain, ku bi kafin ma ku yi wani ƙorafi. So shi yasa kake ganin har yanzu demokaradiyyar mu tana ɗan tahiya hawainiya. Amma in mutane za su tsaya su karatun tana su ɗauko mulki na 'yan demokaradiyya tsantsa da aka yi, musamman ka ɗauko shugabanci irin na tsohon shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Malam Umaru Musa Yar'adua, za ka ga mulki ne aka yi ba na kama karya ba, babu wani tsauri a cikin shi. Saboda me? Saboda bai da wannan mentality ɗin na soja. Haka zalika wanda ya gaje shi, Goodluck Ebele Jonathan, za ga mulki ne aka yi na tausayawa, mulki ne aka yi da daɗi ba daɗi na tahiya da sauraron ƙorafe-ƙorafe na al'umma. Duk wani abin da aka hiddo da shi, al'umma suna da 'yancin su hito su ƙeƙashe su ce ba su yarda da shi ba. Shi yasa za ga ake mi a koma baya a wasu tsare-tsaren gwamnati a wancan lokacin. So ya haka zalika yanzu gwamnatin shi Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, da dai za ka ga shi ma da shi aka riƙa hudodi na mulkin soja a can baya. Amma ko mun ki ko mun so, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi gwagwarmaya har aka ɗaure su, har ma ya gudun ya bar ƙasar nan domin tabbatar da cewa mulki ya tashi daga na kama karya na sojoji ya dawo hannun wato farar hula, wanda yake salo na mulki na demokaradiyya. So amma game da tambayar ka Alhaji Aminu, tsakani ga Allah yanayin irin maƙudan kuɗaɗe da irin yadda ƙasar nan take da arziki da masu arziki da damammaki, wato kusan in ci tsakani ga Allah ci gaban da aka samu ya kamata a ce ya wuce haka. Duk da dai in za mu tsaya dukkanmu muna da jihohinmu, muna da ƙananan hukumominmu, mu ɗauko ya wani irin yanayi garuruwanmu suke ciki, mai haska da shekara 27. Yanzu ka ɗauko jihata ta Katsina. Ni na tabbatar ga Allah salo na mulkin demokaradiyya ya canza jihar Katsina baki ɗayanta. Da duk jihar Katsina baka da Makaranta ƙwaya ɗaya wadda ake yin gudanar da digiri babu. Amma zuwan mulkin demokaradiyya, aƙalla yanzu cikin Katsina muna da makaranta, babban makaranta ta gaba ta sakandare ta hi guda biyar wadda take ba da sakamako na digiri, tun daga su Umaru Musa Yar'adua University, tun daga su Federal College of Education Katsina, su Isa Kaita College of Education, University of Transport Daura, Federal Polytechnic Daura, National Open University, ga makarantu nan bila adadi.
Wanda aka samu.
A can baya kafin zuwan demokaradiyya, sai ka kalli ya yanayin ƙauyen ku yake, ya yanayin garin ku yake, asibiti nawa ke da kwai, hanyoyi nawa ke da kwai, mutane arzikinsu yalwatuwa ya ko raguwa ya. Da sai ka diba ka ga unguwarku, za ka iya ƙilga mutum wanda yake da arzikin sayan babur. Sai ga duka unguwar bai wuce mutum, cikin mutum 200 ko 300, za ga bai wuce mutum huɗu biyar suke da arzikin sayan babur ba, ƙila biyu uku suke da arzikin sayan mota. Haka zalika idan aka koma makarantu na primary school, yara nawa ma ke zuwa makarantai a da? Saboda me? Babu makarantun. Haka secondary school. So akwai abubuwa da dama, hanyoyi da sai ga a cikin garuruwan nan namu hanya ɗaya ce mai kyau. So amma yanzu zaka ga an samu yalwar arziki, duk da dai wasu na zargin cewa ga arzikin amma babu albarka irin ta da, wanda ni kaina ina ɗaya daga cikin wanda ya yarda da irin wannan. So gaskiya shekaru 27 da suka wuce, ko birnin tarayya nan da muke ciki cikin Abuja ka kalla, kai ka san cewa an samu canje-canje kala-kala, tun daga gine-gine, tun daga ma'aikatu, tun daga hanyoyi, tun daga asibitoci, abubuwa da dama. Amma a can baya da kafin zuwan demokaradiyya akwai, amma ba su kai haka ba. So a taƙaice ni a tunanina, da daɗi babu daɗi, ko 'yancin albarkacin faɗin ra'ayi da waye isa ya zo gidan rediyo ko gidan talabijin ana mulki na soja ka zo ka ƙalubalanci gwamnati? In ko ƙalubalance ta, to za ka iya ƙarewa gidan yari. Duk da dai har yanzu akwai irin wannan abubuwan suna faruwa, amma dai ba iri ɗaya ba ne ba. Domin a wannan salo na mulkin demokaradiyya da muke ciki, ko yau Abuja gabana ina ganin mutane na gudanar da zanga-zanga akan cewa suna son gwamnatin nan ta ɗauki matakai akan matsalar rashin tsaro da take ta addabi al'umma. To in ba demokaradiyyar ba, in mulkin soja ne, babu wanda ya isa ya hito ya wannan. So akwai nasarori da dama da aka ci ƙarƙashin mulkin demokaradiyyar nan, duk da dai nasarorin ya kamata a ce sun wuce haka, kuma za su iya wucewa haka ne kawai idan al'ummarmu suka zauna suka zaɓi shugabanni waɗanda ke da tunani na demokaradiyya, ba tunani na kama karya ba.
To misali idan muka duba yanayin da su shugabanni suke tafiyar da sha'anin harkokin mulkin su tun daga mataki na tarayya zuwa jihohi zuwa ƙananan hukumomi, sai ake ganin kamar wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu ta sha bamban da abubuwan da aka saba gani, musamman irin maƙudan kuɗaɗen da ake samu. Wasu da yawa suna ganin cewa an ɗauki wasu tsare-tsare masu tsauri wanda an yi tunanin wannan matakan da aka ɗauka za a yi amfani da ta wata ɓangare da a saka wa al'umma. To amma kuma an ɗauka al'umma sun shiga cikin yanayi, sai gashi babu wani sauyi da aka samu, musamman idan muka ɗauki batun janye albarkacin a janye tallafin man fetur da gwamnatin ta yi lokacin da ta zo, sannan kuma da sauran tsare-tsare da ya shafi karya darajar kuɗi ta wani ɓangare, kamar daina ba da tallafi a ɓangaren dala wanda a da gwamnatin tana yi. To wasu na ɗaukar wayannan abubuwa a matsayin abubuwa ne da dama da gwamnati ta ɗauka tun da farko kamar ba ta yi tunani ba, yanzu kuma sun zama wa ƙasar matsala. Me naka tunanin?
To alal haƙiƙa gaskiya, duk wanda zai yi magana, Najeriya da 'yan Najeriya sun tsunduma cikin duk wani matsala ta tattalin arziki da shiga tararrabi na rayuwa ne sanadiyar cire wannan tallafi na man fetur. Domin cire tallafi abu shine wanda abin da ya rewaɗa duka jikin ɗan adam ko rayuwar ta ɗan adam kowane ɓangare. Kuma da aka cire wannan tallafi, wanda dama in za mu yi adalci mun san cewa dukansu a lokacin wa'yan takarai, tun daga shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, Atiku Abubakar da Peter Obi, dukansu babu wanda bai ikirarin cewa in ya hau zai cire tallafin man fetur ba. Saboda a zarge-zargensu suna ganin wannan tallafi bai zuwa ga talaka, wanda gaskiya ba gaskiya ba ne ba. Tallafin man fetur da ake badawa yana jema talaka kuma yana amfana talaka, wanda lokacin an yi amfani da wannan dama aka yi ta wato ɓadda tunanin talakawa cewa ai tallafin bai zuwa wurinsu. To amma in yana zuwa, Yanzu mun ji a jikinmu, in bai zuwa mun ji a jikinmu. So gaskiya a tarihin Najeriya, tun da aka kafa ƙasar Najeriya, ba a taɓa samun gwamnatin da take samun maƙudan kuɗaɗe ba irin wannan gwamnati ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, saboda irin wannan matakai da suka ɗauka na cire tallafin man fetur da wasu tallafe-tallafe da kuma wasu tsare-tsaren haraji da na tattalin arziki. To wannan ya jaza ana samun ɗimbin maƙudan kuɗaɗe, kuma ana raba wa'annan ɗimbin maƙudan kuɗaɗe ga wa'annan rassa na gwamnati guda uku: gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha da gwamnatin ƙananan hukumomi. To amma babban matsalar inda take shine gwamnatin tarayya ta hita, an samu kuɗi, an je an yi sharing an ba. Ina mai tabbatar maka, tunda wannan gwamnatin ta hau ta Bola Ahmed Tinubu, ban ƙara jin gwamnoni suna kukan cewa ba su da kuɗi ba. Ban ƙara jin gwamnoni suna maganan cewa za su ciwo bashi domin su biya albashi ba. Ban ƙara jin 'yan kwangiloli na jihohi suna kukan cewa an riƙe musu kuɗaɗe, sun yi aika ba a basu ba. To wannan ya tabbatar da cewa gwamnatin tarayya tana ɗaukan maƙudan kuɗaɗe ta ba gwamnoni. To amma babban inda matsalar take shine da gwamnoni da shugabannin ƙananan hukumomi ba su amfani da waɗannan maƙudan kuɗaɗe ta hanyar da ya dace. Akwai zarge-zarge kuma akwai tabbacin wannan gwamnoni yanzu suna amfani da wannan dama ta maƙudan kuɗaɗe da suke samu wurin sharholiya tare da yin abubuwan da ba su kamata ba. Babban abin baƙin ciki, ba kamar irin gwamnoninmu na arewacin Najeriya. Manya-manyan matsaloli waɗanda suka yi ma arewacin Najeriya katutu, maimakon su amfani da wannan dama. Don akwai tabbacin cewa idan wata gwamnati ta zo wadda ba wannan ba, to ana iya samun canji game da irin kuɗaɗen da ake samu. To ana son ka shirya ma abin da zai faru gobe kafin goben ta yi. Maimakon su riƙa amfani da waɗannan kuɗaɗe wajen yin wasu abubuwa wanda ko da zuwa nan gaba idan arzikin man fetur ɗin nan ko kuma tattalin arziki na man fetur da muke da shi ya ragu, ko kuɗaɗen da ake rabawa a FAAC suka ragu, to jihohinmu ba za su koma a gidan jiya ba wajen koke-koke akan cewa ba a iya biyan albashi, ba a iya biyan 'yan fensho. Mutum ya shekara 35 yana bauta ma gwamnati, sai a ce ya aje aiki, wani har sai ya rasa rayuwar shi, kuɗin shi na sallamar shi, haƙƙin shi wanda ya tara ba a bashi ba. Jihohi da dama suna fuskantar wannan abu. So duk irin waɗannan matsalolin yanzu ga alama sun fara kawowa. To amma kuma abin da suka kasa ganewa shine, to ya kamata kuɗaɗen da suke samu yanzu su riƙa sanin inda za su yi investing ɗinsu maimakon sharholiya da wasu gine-gine ko kuma gasa wurin yin hanyoyin sama da na ƙasa. To ya kamata a ce sun mai da hankali, sun yi amfani da waɗannan kuɗaɗen ko sun sanya su inda ko da kuɗaɗe sun ragu da suke shigo ma jihohi, to wannan jihohi namu na arewacin ƙasar nan za su iya riƙe kansu. Yanzu ka ɗauki, akwai jihohi da dama, in ka cire jihar Lagos, Port Harcourt da wasu jihohi na kudancin ƙasar nan, yau ko gwamnatin tarayya ta ba su kuɗi ko bata ba su kuɗi ba, suna iya riƙe kansu. Amma ina mai tabbatar maka, gwamnatocinmu na arewa, baka da gwamnatin jihar da za ta iya rayuwa ba tare da abin da gwamnatin tarayya ta bata ba. So kaga wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne, kuma ba ƙaramin abu ne ba wanda idan ba a tsaya aka yi karatun ta natsu ba, to wannan kuɗaɗe da ake samu, idan ba a kashe su ta hanyar da ya dace ba, sun biye suna sharholiya, ana sayen manya-manyan motoci masu tsada na miliyoyin ɗaruruwa. A ce yau gwamna ko wani wanda yake tare da gwamna, a ce yau shi kaɗai yana da mota ta kai 15 ta hawa, kuma baka da mota wadda take da ƙasa da miliyan 300, 400. Kaga wannan abun baƙin ciki ne. In ka tafi ƙasashen Afirka da ƙasashen Turai, za ka ga shugaban ƙasa duka convoy ɗin shi mota ba ta wuce mota uku, huɗu. Amma a Najeriya idan convoy na minista ɗaya ya wuce, kai kana iya cewa gwamnoni 36 ne suka wuce a cikin Abujan nan ko kuma in ya tafi can. So duk irin wa'annan matakan na almubazzaranci da na sharholiya da na kashe kuɗaɗe wanda ba su dace ba, su ya kamata a yi. Abu na biyu, a cire tallafin nan ya tusa al'umman Najeriya cikin ƙangin talauci, wanda mutane da dama yanzu ba su iya cin abinci sau uku a rana. Kana dai gani yadda cikin birnin tarayya Abuja mutane suke ta barace-barace, kuma duk wani wanda yake da aboki ko ɗan uwa ya san irin yadda yanzu ake amfani da waya wajen roƙo tare da faɗin cewa ka taimaka mana da abu. Wanda kasancewa tun da kake da shi da bai taɓa roƙonka ba ya ce ma ka taimaka mashi da abin da zai ci abinci. To a wannan lokacin da aka shiga ciki, to za ga ana yawan irin wa'annan abubuwa.
So kuma gaskiya ba komai bane ba, hada irin yanayin tsari da aka taho da kuma irin yadda rayuwa ta yi tsauri ga value, kamar yadda kai magana, wato darajar ita kanta naira ya ta kare. In yanzu za a baka abin ga dan yanzu in ka kalla, duk lita ɗaya ta man fetur ana sha'anta akan naira 1,300, 1,400, kai wasu ma wurare har 1,500 duk lita.
Lita ɗaya kacal.
Duk lita ɗaya kacal. To shi yasa za ka ga tafiye-tafiye ma sun ragu, don in za ka biya kuɗi daga Sokoto ka zo Abuja, kila da bai wuce 10,000 ba ko 7,000, to a yanzu sai ana magana sai ka biya 20,000 da wani abu, kuma daga inda za a aje kayan. So baki ɗaya ita rayuwar ta canza, abubuwa sun yi tsauri, duk da dai matakai ne waɗanda gaskiya idan muka tsaya muka kalla duka yanzu haka waɗanda ke takarai ko waɗanda za su yi takarai, ina mai tab ƙalubalanta su, baka da wanda ya taɓa hitowa ya ce idan kuka zaɓe ni na zama shugaban ƙasa, ne muku alƙawalin zan maido da tallafi. Ni dai har yanzu duk bibiyar da nake yi
Ba ga alamar ta faru ba.
To ai da za su yi da sun
To kana nufin saboda an riga an yi wa abin ya zama doka kenan, saboda akwai wannan freedom abin nan FIB da ake magana, ita Petroleum Industrial Bill da aka riga aka implementing, yasa ake tunanin wannan koko?
Eh, wato gaskiya idan za mu haɗi ma al'umma gaskiya, mu haɗi masa gaskiya. Ko gwamnatin Tinubu ko ba ta Tinubu, ina mai tabbatar maka dama sun riga sun gama duk wani shirye-shirye dukansu.
Tallafi an riga an yanke.
Saboda me? Saboda ba kamar yanzu sun riga sun leƙa sun ga irin maƙudan biliyoyin kuɗin da ake samu ta sanadiyar cire wannan tallafi. Shi yasa kake ji duka 'yan takarkarin nan babu wanda ya hito yana magana a kan abu biyu. Ya magana ya ce da kun zaɓe ni zan kawo ƙarshen matsalar tsaro, da kun zaɓe ni zan maido da tallafi. Kuma ni zan yi amfani da wannan dama in yi kira ga talakawanmu da cewa duk wanda ya ce zai za iya ku zaɓe shi, to ku zo mashi da abin da kuke so ya yi maku A rubuce, kuma ya sa hannu, kuma ya kasance irin wannan.
a rubuce.
Duk da dai kullum ina ƙara gaya mutane, ita matsala ta rashin tsaro ko kuma aiki na yaƙi da rashin tsaro ba aiki bane na gwamnati kawai. Daga jihar Katsina na hito, na san irin abin da ke faruwa. Muna ɗaya daga cikin jiha wadda take fuskantar gagarumin matsala akan rashin tsaro. Saboda shekarun baya da suka wuce, kusan shekara 4 da suka wuce, ina mai tabbatar maka duk wata kasuwa wadda take ta suna, in ka cire kasuwar Mai'adua wadda take ɓangaren Daura, ba kasuwar da ake ci.
To kana nufin a cikin shekara 3 da watanni da wannan gwamnatin ta yi, an samu ci gaba kenan a ɓangaren tsaro?
Tsakani ga Allah an samu, domin irin matakai da musamman shi gwamnan jihar Katsina ya ɗauka.
A Katsina kenan aka samu ci gaban banda sauran jihohi.
Yawwa.
Kenan.
Idan ka kalli jihar mu ta Katsina, ina mai tabbatar maka akwai kasuwa da ake ce ma kasuwar Jibiya. Kowa ya san Jibiya kasuwa ce wadda take international market. Ina mai tabbatar maka hanyar Jibiya sai da ta kai ga cewa duk wanda zai bi ta sai ta kai ga cewa iyayen shi da 'yan uwan shi hankalinsu ba kwance ba. Idan ka ɗauki garin Batsari, ita ma akwai babbar kasuwa, sai da ta kai ga ba a cin kasuwan nan. Idan ka ɗauki Ɗan Musa Local Government, idan ka ɗauki Kurfi Local, akwai jihohi a ƙananan hukumomi da dama wanda da baki ɗayansu su ake kira front line areas, inda ake kashe-kashe na ɗaruruwan mutane duk rana ta Allah. Bara ma zuwan shi mai girma gwamna Radda, to ya ɗan yi ƙoƙari nan ta ƙirƙirar wani wasu jami'ai na musamman da ake ce ma community sea watch, waɗanda matasa ne aka ɗauka domin su ba da kariya ga wannan ɗinsu, ga ƙananan hukumominsu da inda suke. Saboda sai ga ƙaramar hukuma a Katsina wadda take da gunduma-gunduma ko ward ward guda 250, ko kuma take da aƙalla yawan jama'a wajen 100,000, 100,000, 80,000, 250,000. Amma ƙaramar hukumar nan sai ka ga baki ɗaya yawan 'yan sandan, jami'an tsaro ko 'yan sandan da ke wannan ƙaramar hukuma ba su wuce su 40 ba ko su 53. Kuma su 53 sai ka ga bindiga wadda suke da ita bata wuce guda 11 ba. Bindigan ma wadda take aiki, wadda za a iya amfani da ita, bata wuce guda bakwai ba. To ta yaya wannan 'yan tsirarin mutanen za su kare wannan al'ummai ga garuruwa garuruwa da dama? To gaskiya irin wannan matakai da aka ɗauka, Alhaji Aminu, ya ɗan rage ma abin. Har yanzu ana yi, sai dai sauƙi sauƙi da aka samu. Amma ya ɗan ragu, saboda a da za ka ga su kansu ɓarayin sai su hito su shiga gari su kai su 200 bisa babura, Su kashe na kashewa, su kwashe dukiyoyin al'umma, su tahiyar, saboda sun san ba za su fuskanci wata barazana ba. To amma inda aka ɗan samu sauƙi-sauƙi, kamar irin sasanci da aka ɗan samu irin su ƙaramar hukumar Batsari, su Ɗan Musa, su Jibiya, za ga cewa yanzu an koma ana cin kasuwanni, har da Fulani ɗin ma za ga su shigo kasuwa su sayayya, har in wani biki ko suna ya tashi a zo a haɗu da Fulanin da Hausawa a yi. Wato an ɗan fara komawa kamar irin yadda ake a da, wanda duk iyayenmu da kakanninmu duk Fulani ne. Yawwa. So amma wasu ƙananan hukumomi kamar irin su Matazu, irin su Malumfashi da can wurin su Funtuwa da Faskari, gaskiya su har yanzu a ɗan kwai wasu issues waɗanda har yanzu da ɗan saura, saboda ko kan hanya ina tafiya daga Abuja zan zo, daga Katsina zan zo Abuja, can wurin Malumfashi sai da muka wuce mota ta haya baki ɗaya an kwashe mutane an shiga da su daji. To kaga har yanzu da saura kenan. To amma gaskiya alhamdulillah an ɗan fara samun sauƙi, kuma idan za a ci gaba ɗaukan matakai, to dama wannan matsalai za ta zama tarihi, duk da aiki ne wanda dole mu ma sai mun kama.
To amma kuma baka ganin cewa za a kallaci abin kamar wato ƙalubalen tsaron ko kuma ce matsalar ta'addancin ce take canza salo? Saboda a da za ka sun ba da ƙarfi wajen a ga cewa an yi garkuwa da mutane da karɓi kuɗin fansa, a kwashi shanu, a kwashi dabbobi, a gidan mutum, a je a ɓoye shi a daji sai an samu kuɗi irin wanda. Amma yanzu kuma sai karkata wajen satar ɗalibai a wurare daban-daban, domin a yanzu haka rahotanni sun nuna cewa bisa nazari da muka yi mun gano daga shekara ta 2014 ana magana cewa makarantu 26 aka yi wa hari, sannan kuma sama da ɗalibai 2,000 ne aka yi garkuwa da su. Kuma a ɗan tsakanin nan ma, daidai lokacin da ake alhinin na jihar Borno waɗanda aka kama ba da ka ba da aka sako su ba, sai hakan ta faru a jihar Oyo. Ana cikin na Oyo yanzu ma su fito, kuma ga jihar Kwara ma ita ma hakan ta faru.
Kwarai da gaske, wato shi wannan matsala ta ta'addanci da kuma sata mutane abu ne wanda tsakani ga Allah dole sai shugabanni da su kansu al'ummar ƙasa sun ƙara zage damtse wurin kawo ƙarshen wannan matsala. Akwai lokacin da aka yi sace ɗalibai sun kai 400 da wani abu a ƙaramar hukumar Kankara da ke Katsina. A wannan lokaci har da ɗan ɗan yayata wadda muke uwa ɗaya uba ɗaya aka sace. Kuma ranar da aka ɗauke su da daddare, tun da asuba ina ɗaya daga cikin mutane waɗanda suka je makarantar. Domin na san yana can ko mahaifiyar shi ta san yana nan. So shi matsala ta satan mutane, wato musamman ɗalibai, ba ƙaramin abu ba ne ba na tashin hankali wanda ya kamata mahukunta su mai da hankali a kan shi. Saboda ko ni kullum ina magana, kuma har manya-manyanmu dattawanmu waɗanda suke misali irin sanatocinmu da wasu 'yan majalisunmu sun kullum suna nuna alamar tambaya. Ya kamata a canza salo na yadda ake yaƙi da rashin tsaron nan. Mun sani cewa matsalar rashin tsaro har cikin biranenmu tana ciki. Tun daga wasu 'yan siyasa, tun daga wasu malamai da sarakunan gargajiya, mutane da dama suna cikin wannan matsalar in za mu faɗi ma junanmu gaskiya.
Kamar yadda gwamnan
Kamar yadda gwamnan Katsina. Yanzu misali general na soja har yanzu a ce an biyo shi kan hanya an ɗauke shi da matar shi, kuma a cikin wata ƙaramar hukuma da ake ce ma Matazu. Kuma wannan ƙaramar hukuma an san wanda ya sace shi, har ya bugo waya yana magana yana faɗin wasu sharuɗa, sai an yi kaza, sai an yi kaza. A cikin ƙaramar hukuma, kuma ba wani kasurgumin daji ba ne ba. Kuma wannan mutumin da ake magana shi Kacalla Mamadu, al'umma sun sani cewa baya da wani ƙarfi na a zo a gani, saboda mayaƙan shi ma da ke tare da shi ko su 30 ba su kai ba. Muna da bayanai na sirri wanda muka samu yanzu haka mabiyan shi wanda ke biye da shi ba su wuce su 27 ba, kuma ba wasu makamai na a zo a gani ke gare shi ba. To amma abin da kullum yake ɗaure ma al'umma kai shine, me zai hana a ce an canza salo na yaƙi da wa'annan mutane? Kowa ya san cewa bakin bindiga ba zai iya kawo ƙarshen kowane irin yaƙi ba ne ba. In za mu haɗi mu junanmu gaskiya. Saboda yanzu in ka kalli ji irin gagarumin yaƙin da aka yi ta yi tsakanin Isra'ila da Falasɗin game da Gaza, irin yadda 'yan Falasɗin suka kwashi 'yan Isra'ila suka yi garkuwa da su. Duk ruwan wuta da kashe-kashe da sakin bama-baman da Isra'ila ta riƙa yi ma 'yan Gaza ba su ceto wa'annan mutane ba. Ƙarshe sai da aka zo aka zauna bisa teburi na sasanci na fahimtar juna, kanan suka samu suka anso mutanensu. So da haka ya kamata mutane su gane cewa dama tsari na Yaƙi tsari biyu ne. Kawo ƙarshen yaƙi ko fitina, dama kamar yadda Bature ya ce akwai kinetic approach, akwai non kinetic approach. Akwai mataki wanda za a ɗauka a yi amfani da ƙarfin soja da makamai, kanan kuma akwai mataki wanda za a ɗauka na tattaunawa domin samun maslaha. To shi yasa wani lokaci dole a yi amfani da waɗannan matakan guda biyu. So a tsakani ga Allah, wannan matsalai dole sai mun yi da gaske. Domin idan ba a tashi tsaye ba aka canza yanayin yaƙin, to tsakani ga Allah wankin hula zai iya kai mu safiya. Saboda abu yana ga ɗalibai, an je makarantu da dama an ɗauka cikin yaran da aka sace a wancan lokacin a Kankara. Dukka attention na duniya baki ɗaya sai da ya raja akan Katsina. Kuma ɗan yata da muke magana da shi, na tambaye shi ya aka yi suka yi muku, ina suka kai ku? Idan ka ji bayanin yau Yana ciki.
Shi ma yana ciki kenan.
Idan ka ji bayanin da ya da a ce muna taimakawa kuma jami'an tsaronmu da gaske suke yi, an maza maza an sanar da su kuma an ɗauki matakai, da kahin su yi tahiya ta minti 30 su ɓace, an riga an shiga an gama da su, an kwato yaran nan.
Su ɓace, kamun su ɓace.
So amma tun da dai sanadiyar addu'o'i da roƙon Allah da sauran wasu matakai da aka ɗauka na irin non-kinetic ɗin approach ɗin, ba na yaƙi ba, kaga ƙarshe sai da aka ceto su, babu yaro ko ɗaya da ya samu ƙwarzane ko ya jikkata. Saboda ni na je inda aka anso su kuma na zauna tare da su, kuma duk abubuwan da aka yi musu muna tare. So shi yasa ake nusantar da al'umma cewa aiki na tsaro mu ma kanmu sai mun taimaka. Domin kana ganin 'yan ta'adda sun taho bisa baburansu za su tai wani gari domin su je su yi ta'addancin su. To a matsayinka na ɗan uwa ɗan jiha, me ya kamata ka yi? Ka sanar da jami'an tsaro.
Don su ɗauki mataki.
Duk da dai akwai zarge-zarge wani lokaci da dama ma an sanar da jami'an tsaron ba su ma zuwa, sai an je an gama kashe al'umma. Kana sai ka gansu daga baya an zo a ɗauki gawawwaki. So da haka irin wannan matsaloli da ake fuskanta ya kamata gaskiya a musamman shi wanda ake yake kusan harkar tsaron ke hannun shi, wato National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu, wallahi ya zama wajibi ya canza salo na yadda yake karɓar wannan mataki. Haka ministocin nan na tsaro, saboda ai abun kunya ne yanzu sai ka ji ana cewa Tinubu ya ware 'yan arewa bai komi da su. Idan za mu yi adalci, meye makasudin ɗauko duka harkokin tsaro a miƙa ma 'yan arewan nan? Ni na tabbatar har ga Allah in dai babban dalili ne da gaske suke suna baƙin ciki, suna jin haushi, suna son su kawo ƙarshen wannan matsala ta rashin tsaro, to ga dama an ba su. Babban minista na tsaro ɗan arewa ne, ɗan jihar Kaduna ne wanda aka haihuwa a Sokoto ya tashi a Sokoto. Kuma wannan matsala ta rashin tsaro kowa ya san cewa ga ta can Sokoto, ga ta ɗan Kaduna, Christopher Musa. Haka zalika ƙaramin minista na tsaro Matawalle ɗan jihar Zamfara ne, tsohon gwamna ne, ya san duk wani matsala akan rashin tsaro. An ɗauko shi an bashi don me? Tunda an baku, me ya kamata ku yi? Duk wani mataki da za ku ɗauka, ku ɗauka domin tabbatar da cewa kun kawo tsaro a jihohin nan na arewa. Amma kullum abubuwan sai ƙara taɓarɓarewa suke. In ka ɗauko babban mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, wanda duka waɗannan abin ga jami'an tsaro suna aiki ƙarƙashin shi ko kuma suna aiki tare da shi, ɗan arewa ne, bafulatani ne, duk wani matsala ta tsaro a arewa ce ya santa. So amma abun baƙin ciki shine kullum maimakon abun ya ci gaba, kullum yanzu abubuwan baya-baya suke yowa, matsaloli na sace al'umma sai karuwa suke, matsaloli na kashe al'umma sai karuwa suke. Duk da harko-harkon gwamnatin, in za mu yi adalci, za ga cewa an ɗauki matakai wajen yadda aka dingi karkashe shugabannin 'yan ta'addan nan, wanda 'yan za mu lissafa suna an kashe shugabannin 'yan ta'adda sun kai wajen su 70 da wani abu, an ceto al'umma da dama wanda aka sace. So amma koko yanayi ne na siyasa da ya karato, zaka ga abubuwan ƙara ta'azzara suke yi. Kuma gaskiya in dai har da gaske waɗannan 'yan arewa da shi mai girma shugaban ƙasa Tinubu ya ɗauko ya ba su mukamai suka kasa kawo ma yankin su da al'umma su zaman lafiya, to wa zai zo ya kawo maka zaman lafiya?
Akwai matsala kenan. To jama'a masu kallon mu, shirin Rigar 'Yanci kenan wanda ke zo muku da kanin gidan talabijin na Third Eye Africa TV da kuma wato Lead FM da ke Gusau a jihar Zamfara. Da haka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ƙara sauran batutuwan da ya rage mana. Wato musamman ma sauran ɓangarori da shi shugaban ƙasa ya alƙawarin cewa muddin bai samar da su inda ya kamata ba, to kam 'yan Najeriya kar ma su sake su zaɓe a 2027 da ke tafe, musamman wato batun bunƙasa sha'anin harkar wutar lantarki. Idan muka da za mu tattauna mu ji shin wutar lantarki nan ta samu ko ya shin ya abin yake. Shugaban ƙasan a wannan mataki ya kamata ya tsaya, zai cika alƙawari ne akan abin da ya faɗa, 'yan Najeriya kuma suna nan sane za su yi abin da ya kamata ko yaya?
Da kuma batutuwa da ya shafi irin tsarin da ya kamata a bi a lokacin yaƙin neman zaɓe domin samun nasarar gudanar da zaɓe a cikin kwanciyar hankali. Da haka ne ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
Tashar Third Eye Africa TV an ƙirƙiro ta ne musamman don bincike da bankaɗo dukkan nau'ikan laifuffuka, kama daga cin hanci da rashawa da almundahana da badakala da rubda ciki kan dukiyar ƙasa da mu'amala da miyagun ƙwayoyi da fasa ƙwabri da karya dokokin ƙasa da ta'addanci da fataucin bil'adama da sauran manyan laifuffuka masu durƙusar da ƙasa. Third Eye Africa TV, bankaɗo ɓarna don kare mutuncin ƙasa.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Rigar 'Yanci. Yanzu kam za mu ci gaba da shirin namu, kuma za mu duba sauran batutuwan kamar da na faɗa kafin mu tafi rabin lokaci. To kamar Hamza, bari mu duba irin ɗaya daga cikin wato irin kalamai da shi shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu tun kama zaɓe, idan ban manta ba, ya ce batun wutar lantarki a Najeriya kam tamkar ma ya gama shirya mata ne, kuma ya ce wuta saboda sanin muhimmancin ta zai bata fifiko, har ma ya ce idan 'yan Najeriya wato ya ƙara wa'adinsa na farko ko kuma ya kusa gama wa'adinsa na farko bai samar da wutar lantarki yadda ya kamata wadatacciya a ƙasa ba, to kar ma 'yan Najeriya su zaɓe shi. To gashi kuma yanzu ana maganar zaɓen ma ake shirin fara yaƙin neman zaɓe, kuma wutar lantarkin ma 'yan Najeriya wasu ma suna cewa gwanda ma gidan jiya. Saboda haka me naka nazarin akai?
Alhaji Aminu, za ga na yi dariya. Abin da ya sa na yi dariya shine gaskiya ne. A lokacin yaƙin neman zaɓe, ni kaina yanzu haka a cikin wayata ina da bidiyo wanda shi shugaban ƙasa mai ci yanzu Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi alkawali, ya bugi ƙirjin shi cewa idan ya hau zai yi maganin matsalar wutar lantarki a Najeriya. Kuma idan har bai samar da wutar lantarki ba, to kada a zaɓe shi. So ni a fahimtata, wato yana ɗaya daga cikin abin da Bahaushe ke ce ma kallon kitse yake ma rogo. Wato yana daga waje a lokacin yana kwaɗayin ya anshi mulkin Najeriya, gani yake yi matsalar wutar lantarki kamar irin yadda Allah ji rai Janar Muhammadu Buhari ya kalle ta ne. Saboda ban manta shi ma Buhari lokacin kafin ya shigo yake cewa wutan nan akwai ta, idan na hau ƙyallo ta kawai za a yi a tabbatar da cewa ta tsaya. Amma sai da ya shiga ciki shekara 8, Janar Muhammadu Buhari bai yi maganin matsalar wutar lantarki a Najeriya ba. So ban san abin da ya faru ba, shi kan shi Tinubu ya zo ya yi bragging yake cewa idan ya hau in ma bai warware matsalar wutar lantarki a Najeriya ba, kada a zaɓe shi sakanta. So gaskiya wannan babban al'amari ne. Kuma wannan yana iya zama izina ga 'yan siyasa su kauce ma wato roman baka. Ya kamata su zama duk maganar da za su yi a matsayinsu na shugabanni ko iyaye, to su yi magana kuma su ɗauki alkawali na abubuwan da suka tabbatar da cewa za su iya yi. Abin baƙin ciki, wutar lantarki nan tsallake, in ka tsallaka makwabciyarmu Benin, wadda wutai daga Najeriya ake ba su ita, sun yi mu samun wutar lantarki. Idan ka tsallaka jamhuriyar Nijar, wanda daga wurinmu Najeriya ake ba su wutai, sun yi mu samun wutar lantarki. Ƙasashe waɗanda irin su Ghana, wanda in ka diba tattalin arziki na Ghana ƙasai da tattalin arziki na Legas jiha ɗaya a Najeriya kan kankan suke yi. Amma ina mai tabbatar maka na je Ghana na yi kwana 43, ko so ɗaya ban ga an kyafta wuta ba har na dawo. So gaskiya wannan abun baƙin ciki ne a ce yau mulkin mu na demokaradiyya ya kasa shekara 27, a ce mulkin mu na demokaradiyya ya kasa maganin wutar lantarki. So wannan abun kaito ne, abun baƙin ciki ne. Abu na biyu da zan yi magana shine, to wannan ya rage ga 'yan Najeriya. Domin ko a nan birnin tarayya Najeriya Abuja, kashi 80 ko 90 cikin 100 na al'ummar da ke zanne Abuja sun ma cire rai da wutar lantarki. Duka sun mai da hankali akan amfani da generators da kuma solar system. So kaga wannan abun baƙin ciki ne, kamar a ce Najeriya ƙasa mai arzikinmu, a ce yau wutar lantarki ta gagare mu. Kuma shi shugaban ƙasa da ya yi wannan alkawali, so tsakani ga Allah, duk da dai in za mu mashi uzuri yana da sauran shekara guda, ba mu sani ba ko akwai wani dabo ko wani magic Da zai yi amfani da shi kahin lokacin zaɓe a ce ya samu wutar lantarkin nan, wanda ba abu ba ne mai yiwuwa in za mu faɗi gaskiya. So don haka tsakani ga Allah ya kamata a hito a yi tuhume shi menene dalilin shi na alƙawalin da ya kuma gashi har ya dawo yana son a zaɓe shi bai samar da wutar lantarki ba.
Kuma bai fito ya wata magana ba.
Yau kuma bai hito ya wata magana ba. So yana da kyau a tuntuɓe shi ko a tuntuɓi mahukunta waɗanda suke mutanen shi da cewa su hito su yi bayani akan matsalar wutar lantarki. Duk da dai yan za mu yi adalci, mun san cewa irin yadda ake nuku-nuku da amfani da matsalar wutar lantarki wurin sace dukiyoyin 'yan Najeriya. In za mu tuna lokacin Buhari, akwai minista waɗanda ranar da aka rantsar da shi ya hira yake cewa matsalar wutar lantarki ta zo ƙarshe tun da an bashi wannan. Zai yi amfani da damar shi ya kushe shugabannin wutar lantarki na baya, ya yi alƙawalin cewa zai kawo gyara wutar lantarki. Kai ci abin bakin ciki, yanzu kana jin irin maƙudan biliyoyin kuɗaɗe da aka yi almundahana da su a ƙalƙashin shi, wanda yanzu haka yana gidan yari akan wannan. So shi yasa ita wannan matsalai yawanci duk wanda ka je yana ɓaɓatu yana zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, idan ma aka bashi yayi abin, to ina mai tabbatar maka ba zai yi ba. So don haka wannan ya rage ga 'yan Najeriya da su tsaya su yi karatun ta natsu domin tabbatar da cewa sun zaɓi shugaba waɗanda za su kawo masu ci gaba.
Amma kana ganin akwai buƙatar su 'yan Najeriya su yi wa shi shugaban ƙasan hukunci daidai da irin kalaman da ya yi kenan a baya, koko kana ganin akwai buƙatar su ɗaga mar ƙafa ne a naka tunanin?
To ni gaskiya a tunanina, in za ka yi adalci, idan mutum ya maka alƙawali, ka tambaye shi menene dalilin shi na kan kin cika alƙawalin nan. So yana da kyau 'yan Najeriya su tambayi shi menene dalilin shi na ƙin cika alƙawalin nan. Idan aka kawo wasu dalilai bara gurbi, to suna da 'yancin su yi mashi hukunci. Idan kuma aka kawo wani ƙwaƙƙwaran dalili na ƙin samo wutar lantarkin nan ko kuma ƙin cika alƙawalin nan, so wannan ya rage ga 'yan Najeriya, in sun ga dama su yanke hukunci su yahe, in ba su ga dama ba kuma su yi hukunci. Saboda amfanin ita demokaradiyya kenan. Kuma mu a matsayinmu na ƙungiyoyi waɗanda suke na sa kai kuma waɗanda suke rajin zaman lafiya da dunkulewa ƙasar Najeriya, wanda sunan ƙungiyarmu Nigeria First Project Initiative, wato Najeriya farko. Duk wani ra'ayinmu da wani tunaninmu, Najeriya nan ita ce farko, saboda ita ce ƙasarmu. Kuma ba mu da wata ƙasa wadda ta wuce nan, ba mu da wata ƙasa wadda muke da 'yanci wadda ta wuce Najeriya. Alhaji Aminu, ka je wasu ƙasashe, ka san muhimmancin mutum a ƙasar shi, ka san irin 'yancin da kake samu a ƙasarka. Duk yadda kake kallon ƙasar wani, idan ka je baka da wani 'yanci, nan da nan ma ana iya cewa baka zuwa, baka da yadda za ka yi, ka yi haƙuri, ko kuma kama je a sanya maka wani haraji, wata tara wadda za ta kwashe maka abin da ke cikin akawun ɗinka. Amma a ƙasarka kana da 'yancin ka ce sai ka je, saboda mi? Kana da 'yanci a ƙasarka. So da haka shi yasa kowane lokaci mu muke ta kiraye-kiraye da nuna mutane duk abin da za a yi, a yi ƙoƙari dai abu ne wanda zai kawo dunƙulewar ƙasar nan, abu ne wanda zai kawo zaman lafiya da ci gaban ƙasar tarayyar Najeriya baki ɗaya, ba tare da nuna ɓangaranci ba na yanki ko ɓangaranci na addini ko ɓangaranci na yare, wanda sanin kowa ne cewa Najeriya a basa wannan aka ɗora ta. Kullum in mutum ba addinin ku ɗaya ba, baka cika mai da hankali wurin son shi ba. In ba yaren ku ɗaya ba, akwai wannan. In ba yanki ɗaya kuka hito ba, duk akwai wannan. So mu kuma cikin abubuwan da muke ta ƙoƙari shine wato mu ɗora shugabanci akan cancanta, ba wannan ba. Shugaba, in ka kalli shugabanninmu na baya irin su Sir Ahmadu Bello Sardauna, irin su Tafawa Balewa, haka suka haɗe da 'yan kudu, Yarbawa da Inyamurai. Suka haɗe suka fuskanci mi? Suka fuskanci Najeriya. Shine ya kawo mu bisa ci gaban da muke yanzu. Irin abubuwan da suka yanzu, ka ɗauki Ahmadu Bello University kawai ta Zaria. Shekara 200 mai zuwa ba za a iya gina jami'a da ta kai wannan ba. Shekarar ta nawa da ginawa yanzu? Miliyoyin ɗaliban da suka yi karatu ko suke cikin karatu a wannan makarantai ba ƙaramin ci gaban duniya suka kawo ba. So in ka diba ka gani, kuma a diba irin rayuwa irin wadda aka yi lokacin ta arewa, wane Kirista ne, wane musulmi ne, ka ɗauko rayuwar Yakubu Gowon. Yakubu Gowon yana shine head boy, ba musulmi ba ne ba. Ba a nuna mai ƙiyayya, ba a nuna mai tsangwama, ba a nuna mashi wani bambanci. Haka zalika shi ma bai nunawa. Da kanshi zai tasa ɗalibai musulmai ya raka su masallacin Juma'a, su gama sallar Juma'a yana tsaye yana jiran su, Ya maido su. So kaga duk irin wannan rayuwar da ake yi a da ta arewacin ƙasar nan, yanzu ana yin ta?
Abubuwa sun canza.
Ai abubuwa sun canza. To irin wannan abubuwan da suka canza su ne kullum suke mai da arewacin ƙasar nan baya. Wanda kullum ina faɗi, ka zagaya cikin Abuja ka gani. Idan talauci ake magana, shin arewa yanki ne na Hausawa kawai? Hausa Fulani? Aƙalla arewacin ƙasar nan akwai yarurruka kala-kala sun yi guda 150. Akwai jiha ɗaya ta Adamawa tana da yarurruka sun yi 50. Akwai Taraba, akwai Yobe, akwai Gombe, akwai ko jihar mu ta Katsina za ga ba yare ɗaya ba ne ba. Hausawa ne da Fulani da Bare-bari. To idan ka haɗe su baki ɗaya, me yasa in ka kalli cikin ƙwaryar Abuja da kan tashoshi da sauransu, su wane ne kake ganin suna barace-barace?
Daga kusan duk
Hausawa sai Fulani su kaɗai ne. Shin in talauci ne mu kaɗai ke da talauci?
Ina.
So kaga hada al'ada da kuma matakai na irin yadda shugabanninmu ke ɗauka. In ka tafi, mu muna ma noma da kiwo ƙwarai da gaske. In baccin wannan matsala ta rashin tsaro da take tsaye da abubuwa. So tsakani ga Allah sai shugabanninmu na arewa da sauran 'yan bokonmu na arewa da duk wani ɗan arewa sun tsaya sun kalli irin matsalolin da suke faruwa, saboda muna ƙarƙashin time bomb ne. Yanzu duk jihohin nan da ake samun kashe-kashe, yara suna tashi an kashe musu iyaye, sun tashi ba uwa ba uba, ko kuma sun tashi suna yawo akan titi saboda uwarsu ta watsar da su ta tafi, an kashe musu uwaye. Yaro yana girma, nan da shekara 10 yaron nan ya tashi ba ilimin boko, ba na addini, ba na tarbiyya na gida, kuma ya tashi da baƙin ciki a zuciyar shi cewa akwai abin da Bature ke ce ma social injustice, an kashe mashi iyaye ko an kashe mashi uba, ya tashi abin da zai ci sai ya je bola ko sai ya je bara. To idan ba a ɗauki matakai ba, wallahi tallahi waɗannan yaran suna iya zame ma Najeriya, musamman ko arewacin Najeriya, mugun matsala. Wanda har yanzu gwamnoninmu na arewa ɗin nan sun ki ɗaukan matakai akan wannan matsalolin. Dubban yara na nan na yawo a Sokoto, Zamfara, Kebbi, Katsina, Kaduna, waɗanda suke an kashe masu iyaye sanadiyar wannan rikici na tsakanin Fulani da Hausawa.
Kuma babu wata kulawa.
Kuma babu wata kulawa ko kuma wani tartibin abu ko wasu matakai da ake ɗauka domin a ceto rayuwar yaran nan wurin tabbatar da cewa sun samu ingantaccen ilimi na addini, na zamani, da kuma reorientation, wato an cire masu wannan abin da Bature ke ce ma psychological trauma, da su da iyayen nasu. Yawancin su ne ke gangarowa nan cikin Abuja, kaga suna kwana bisa titi da yara 'yan ƙanana. So wallahi ya zama wajibi gwamnoninmu, musamman na arewacin ƙasar nan, su ɗauki matakai na ceto rayuwar yaran nan. Idan ko ba a ɗauka ba, abin Allah ya sauke wanda ba mu fata, to shekaru 10, 12 masu zuwa nan wuririn, mazansu da matansu su ne za su zame ma al'umma matsala.
Matsala. To ga kuma da cewa lokacin hararum, za mu so mu ji wato irin shawara da za ka iya bayarwa, musamman ganin cewa yanzu Najeriya ana shirin zaɓe a 2027, kuma dab ake ma da a fara yaƙin neman zaɓe gadan-gadan, da cewa wasu ma tuni ma sun riga sun fara, amma dai tunda ita hukumar zaɓe akwai ƙa'idar ta riga ta ba da, lokaci bai riga ya cika ba, kuma lokacin ana dab da kaiwarsa da ga cewa an tunkari yaƙin neman zaɓe kuma an zo an yi zaɓuɓɓuka na 2027. Saboda haka me za ka ke gani ya kamata a ce dukkanin masu ruwa da tsaki sun ba da ƙarfi da kuma su kansu al'umma, wato a yi abin da ya kamata a bi don dai a ga cewa an samu nasara wurin gudanar da sahihin zaɓe, kuma a samu nasara wurin samun zaɓe cikin kwanciyar hankali a ƙasa?
Kwarai da gaske, wannan tambaya ta yi mana daɗi, Alhaji Aminu, saboda babban matsalar da muke fuskanta ita ce 'yan siyasanmu mafi yawancinsu ba su da wani guri sai ci gaban kansu da iyalinsu da wasu makusantansu, kuma ba su da wani kishi na ita ƙasar Najeriya, kuma ba su hango abubuwan da ka iya zuwa su dawo. Sanin kowa ne cewa ƙasashe da dama irin su Tanzania, irin su Botswana da ƙasashe ma har da na Latin America sun tsunduma cikin yaƙi ne sanadiyyar zaɓe ko rikicin zaɓe. Kuma abin da kirana ga talakawa na Najeriya shine, wallahi tallahi su tabbatar ba mu da wata ƙasa wadda ta wuce Najeriya nan. Duk ranar da abin Allah ya sauke Najeriya ta kama da wuta, babu da inda za mu, kuma abun babu wanda zai fi shafa sai mu da 'ya'yanmu da iyayenmu da sauran al'umma. Mafi yawanci manya-manyan ƙasan nan waɗanda suka hito daga yankin kudancin ƙasar nan da kuma wasu daga cikin yankin arewacin ƙasar nan, mafi yawancinsu da su da 'ya'yansu da matansu da zuri'arsu suna da abin da Bature yake ce ma dual citizen. Mafi yawancinsu su 'yan Najeriya ne Kuma idan ka bi 'yan Amerika ne ko 'yan Ingila ne ko 'yan Australia ne ko 'yan Canada ne, suna da satifiket na 'yan ƙasa biyu, kuma su 'yan Najeriya ne. Duk lokacin da Najeriya za ta tsunduma cikin wani mugun tashin hankali, to ina mai tabbatar maka suke da kuɗi, suke da jirage, suke da arziki, da su da zuri'arsu za su kwashe su tahiyarsu su bar ƙasar Najeriya nan, kamar yadda manya-manyan masu kuɗi da manya-manyan attajirai suka yi ma Sudan. Ana fara yaƙi na kashe al'umma da suka kwashe zuri'arsu suka bar ƙasar. To ya kamata mu kalli ƙasarmu kamar yadda muke cewa Najeriya farko. A 'yan siyasanmu ko na mulkin gwamnatin ko na adawa su tabbatar sun san irin kalamai da za su riƙa amfani da su wajen yaƙin neman zaɓe. Siyasa ba gaba ba ce ba. Yau kana jam'iyyar adawa, kama abin da ya faru Kano, mutane suna ta gaba, suna yaƙi da junansu. Yau wanda kake kallo kai a matsayin masoyi shine masoyinka na ƙarshe, yau an wayi gari ta canza zane, ya koma shine babban maƙiyinka. Wanda kuke kallon maƙiyinku na da, wanda kuke yaƙi da shi, kuke gaba da shi, yau siyasa ta canza zane, ya koma shine masoyi. To abin da ya faru a Kano ya zame ma 'yan Najeriya da 'yan arewacin ƙasar nan izina da cewa in za a yi siyasa, to a yi siyasa mai hankali, mai tsafta, kada a ɗauke ta ko a mutu ko a yi rai. Tun daga wurin kamfe har zuwa wurin zaɓen, mu tabbatar da cewa an yi zaɓe cikin lafiya da lumana. Kuma kowane ɗan ƙasa yana da 'yanci ya zaɓi jam'iyya ko mutumin da yake da ra'ayi a kan shi. Ba lalle ba ne ba, amfanin demokaradiyya kenan ai, a samu different view, a samu different bambanci. Ni ina jam'iyyar adawa, wannan yana da 'yanci shi kuma ya zaɓi jam'iyyar gwamnati. To kada mu yi gaba, kada mu riƙa maganganu da abubuwan da za su harzuka al'umma, domin idan aka shiga matsala, Allah ya sauwaƙe, to ina mai tabbatar muku cewa muna ji muna gani za mu ga manyan nan na hicewa da su da 'ya'yansu su bar mu cikin hitina. Don haka zan yi amfani da wannan dama in roƙi 'yan siyasan mu duka, kowace jam'iyya ka hito, dan Allah dan Annabi a yi kamfe, a yi siyasa ba da gaba ba, a yi siyasa wajen kalamai na abin da ake ce ma constructive criticism a turanci, wato suka ta ilimi, ta hankali. Su kuma waɗanda suke mabiya, kada wani matashi ko mabiyi ɗan wata jam'iyya ya yadda wani gurɓataccen ɗan siyasa ya yi amfani da shi wurin bashi ƙwayoyi da makami, ya je ya sari ɗan uwan shi talaka, ko ya kashe ɗan uwan shi talaka, ko ya tada hargitsi, ko ya ƙone ma ɗan uwan shi talaka abin da ya mallaka na kasuwanci ko nona ba. A'a, duk wanda ya zo ya nuna maka yana son ya amfani da kai wurin tada hargitsi wurin zaɓe a Najeriya, to komin girman ɗan siyasan nan, ka ce ya haɗa ka da ɗan cikin shi wanda ya haifa, sai ku tafi ku yi wato wannan aiki da ya sanya ku tare. Saboda mafi yawanci za ga manya, 'ya'yan manyan ma lokacin da ake wannan hidindimu na siyasa suna can gida kwance, wasu ma ba su kasai. Amma ƙarshe, Alhaji Aminu, za ga 'ya'yan talakawan mu dai su ake turawa a kakkashe su. Ji abin da ya faru Kano, rantsar da mataimakin gwamna kawai sai da aka kashe 'ya'yan talakawa wanda ba su ji ba su gani ba guda biyar. Muna da videos mun gani, a biyo mutum ya shiga wani wurin boya, a je a riƙa sare shi kamar ana sare icce har ya mutu.
Kuma kusan su su ma suke wannan.
Ya su ya su 'ya'yan talakawa. To irin waɗannan abubuwan su ke ba mu so mu gani. Don haka manyan ƙasan nan, 'yan siyasa da na ƙungiya jam'iyyar adawa da na gwamnati, dan Allah dan Annabi a tausasa kalamai, kada kuma a sanyo ƙabilanci da kuma addinanci wurin harkar siyasa. Saboda in muka tsaya muka natsu, ana amfani da ƙabilanci ne, ana amfani da ɓangaranci ne ko wani yare wajen haddasa wannan gabai, wanda a bisa tsari na addinin Musulunci abu ɗaya ake kallo ma akan shugabanci, shine me? Shine adalci. Na sha faɗin cewa adalci ake kallo domin shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kalla, ya lura, wanda ya tura wasu sahabbai suka yi hijira daga Makka har suka zo Habasha wurin Sarki Najash. Sarki Najash Kirista ne kawai, amma saboda mi? Saboda adalcin shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu sahabbai su tai wurin shi gudun hijira. So yana da kyau kada wani ya amfani da wannan addinin ko wani dan bangaranci ko dan wani yanki ko yare yawa dan ya cutar da kai, ku je ku riƙa faɗa da kashe-kashe da kone-kone. Muna son a yi siyasa ta ilimi, ta hankali, domin ci gaban ƙasar Najeriya da Arewa da ma ita kanta ɗaukacin ƙasar tamu ta Najeriya baki ɗaya.
To Allah ya tabbata mana kuma.
Amin.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Rigar 'Yanci na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato Comrade Hamza Saulawa, wanda shine babban jami'i na ƙungiyar da ke sa wato ƙasa a farko, Wato take fafutukar kishin ƙasa da kuma sa ido domin ganin an samu nasarori wurin ci gaban al'ummar ƙasa baki ɗaya, wato Comrade Hamza Saulawa. To kuma da muna godiya da wannan lokaci da aka riga.
To alhamdulillah, Alhaji Aminu, muna godiya mu ma ƙwarai da gaske, masha Allah.
Da wani kuma sauran abokan aiki wannan tallafa domin ganin da shirin ya zo muku, ni Aminu Dashiru na shirya na gabatar nake cewa mu jima da yawa.